Gyara kayanka. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu na yau, wanda ni Hannatu Yusha Sulaiman zan gabatar. An ruwaito daga Imam Ali alaihi salam daga Fatima salamullahi alaiha ta ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce min, ya ke masoyiyar babanta, duk abin da ke sa maye haramun ne, kuma duk abin da ke sa maye giya ne. An ruwaito daga Hussaini alaihi salam daga mahaifiyarsa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mini, na hane ki da rowa, domin rowa siffa ce wadda ba a samunta a babban mutum. Na hane ki da rowa, domin rowa itaciya ce a wuta, rassanta na duniya, wanda ya rataya da wani reshe na reshen rowa zai shiga wuta. Na hore ki da yin baiwa, baiwa itaciya ce daga cikin itatuwan aljanna, rassanta sun zuzzugo ya zuwa ƙasa, wanda ya riƙe reshe daga gare ta, to wannan reshe zai kai shi zuwa aljanna. An ruwaito daga Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, a shararan al'ummata su ne waɗanda aka ciyar da su ni'ima, suna cin nau'o'in abinci daban-daban, suna sa launonin kaya daban-daban, amma suna yin azarbaɓi a cikin magana. Da wannan shirin namu na gyara kayanka ya zo ƙarshe, a madadin kowa da kowa, musamman ni Hannatu Yusuf Suleiman ke cewa a tara a wani makon na gaba idan Allah ya kai mu.